يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 5 ga watan 5, 2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 183. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waɗannan ayoyi guda biyu da aka karanto mana, aya ta 183 da aya ta 184, suna magana ne akan azumi. Azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da yin azumi a shekara ta biyu bayan hijira, wato bayan an shekara 15 ana yin musulunci, sannan Allah ta'ala ya wajabta yin azumi. Wannan azumi, kamar yadda na faɗa, ya tabbata cikin Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai. Waɗannan ayoyi da za mu karanta ko aka karanta su ne tushe wajen wato wajabcin azumi da kuma hukunce-hukuncensa. Allah subhanahu wata'ala a farkon wannan aya ya yi kira zuwa ga masu imani. Irin wannan kira ya kai guda 89. Allah ta'ala ya kirawo masu imani. Kowanne yana zuwa a farkon aya ne, ɗaya ne kaɗai ya zuwa tsakiyar aya. Shi yasa waɗanda ba su bi su ɗaiɗaya ba sai su ce ai 88 ne, saboda wanda yake cikin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ita ce ya ayyuhallazina amanu wanda ta zo a tsakiyar aya. Waɗannan kira da Allah ta'ala yake wa masu imani kira ne na musamman, domin imani shine ginshiki, shine jigo da ke sawa idan Allah ya ce a karɓa, idan Allah ya ce a bari, a bari. Imani shine jigon da zai sa idan an baka ka gode. Imani shine jigon da zai sa in baka samu ba kai haƙuri.
Imani shine jigon da zai sa in kai laifi ka yi nadama, ka tuba, kai istighfari, kai kyakkyawan aikin da zai goge maka mummuna. Duk wannan masu imani ne suke iya yin wannan. Shi sa Allah ta'ala yake kiran masu imani idan zai saukar da doka ta ayi ko a bari. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce idan muka ji Allah ya ce ya ku masu imani, to sai mu kaɗa kunnenmu don mun san wani abu za a sa mu mu yi wanda yinsa zai zame mana alherin duniya da lahira, ko wani abu za a ce mu bari wanda barinsa zai iya zame mana alherin duniya da lahira, ko kuma wani labari za a ba mu wanda in ko Allah ya ba da labari a gurinmu wannan labarin gaskiya ne. Saboda haka shi yasa muke ƙara jaddada duk sanda muka tarar da kalman kiran da Allah ya masu imani, mukan ƙara jaddada waɗannan abubuwa guda shida ko bakwai akan imani. Abu na farko shine Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran masu imani ne kamar yadda muka faɗa, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa iza kanu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'zinu. Waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa in suna tare a wani lamari ba za su tafi ba sai sun tambaye ka. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi yakum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Saboda imani yana da tushe guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Imani yana da tushe guda shida, su ne waɗannan da muka lissafa kan imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar lahira da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Sannan imani yana da rassa guda 77. Al'imanu bid'un wa saba'una shu'ba, a alaha ƙaulu la ilaha illallah wa adnaha imaqatul adha an tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Annabi alayhi salatu wassalamu ya ce imani yana da rassa 77, bid'u yana ɗaukan bakwai, biyar, tara da sauransu. To imani ya kai wannan adadin da shi da rassansa. Mafi ƙolo-ƙoli a cikin kalmomi ko a cikin rassan imani shine la ilaha illallah, wanda shine tushen musulunci, tushen tauhidi. Sannan kuma mafi ƙanƙanta daga ciki wanda ke nuna kana da imani, ka ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya. Sannan na uku, imani yana da ta'am, zaƙa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyan. Ya ɗanɗana zaƙin imani wanda ya gamsu ya amince iyadda da abu ukun nan: raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin nabiyan. Wanda ya gamsu ya amince da Allah a matsayin shine abin bauta, ba shi da abokin tarayya, ya gamsu ya amince annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne, ya gamsu ya amince musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi, inna dina inda Allahil islam, kuma akai zai rayu, akai zai mutu. Sannan kuma salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Halawa, wancan ɗa'an, wannan kuma halawa. Abu uku wanda ya kasance a cikinsu ya ɗanɗana halawatal iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yulqa fin nari. Abu uku wanda ya same su ya zami halawar imani, shine ya zama Allah da manzansa ka fi so fiye da komai, kuma kana son wani ɗan uwanka musulmi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu.
Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum. Na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kuna da imani, ko ba za ku samu imani ba sai kuna son juna. In gaya muku matakin farko da in kuna yin sa za ku so juna: ku yaɗa sallama tsakaninku. Ayul islamu afdal? Yace an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Kayi sallama ga kowa da kowa, kuma ka dinga dafa abinci ɗanye ko ɗanye ko dafaffe, kana ba mutane sadaka kyauta, suna ci suna sha a kori yunwa. Wani yana cikin imani. Sana abu na huɗu, imani yana da haƙiƙa. La yablughu al-abdu haqiqatal iman hatta yatruka ma la ba'sa bi khawfa mimma bihi ba's. Mutum ba zai ƙure ƙoli ƙoli a imani ba har sai ya kasance yana tsoron duk abin da zai rage masa imani, komai kankantansa yana gudunsa, kuma yana kwaɗayin aikata abin da zai ƙara masa imani komai kankantansa. Sannan mumini shi yake iya jurewa a halin samu, shi yake iya jurewa a halin rashi. Ajaban li amril mu'min, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan la. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, ba wanda ke samun wannan sai mai imani. Mai imani yana jurewa a hali biyu. Mai imani da samu da rashi duka yana gani daga Allah ne. Idan ya samu ba zai yi ɗagawa ba, sai gode wa Allah sakamakon ya samu. Abin nan da ka samu, kuɗi ne ko mulki ne ko ilimi ne ko matsayi ne ko kujera ce ko kaki ne ko wata dama ce Allah ya baka, sai kai wa Allah godiya da wannan damar. Haka mumini idan ya rasa sai ya haƙuri, ya san dama Allah ke bayarwa kuma shi yake karɓewa, sai ce inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mu mallakar Allah ne kuma za mu koma gare shi ya mana hisabi. Sai wannan ya sauƙaƙa masa raɗaɗi na damuwa bayan ya yi haƙuri. Sannan imani ya zidu wa yanqusu. Imani yana daɗuwa. Akwai asbabu ziyadatul iman, akwai abubuwa da yawa da suke ƙara shi, suke burinƙasa shi, suke girmama shi, suke kaurara shi, suke faɗaɗa shi, suke yawaita shi har ya ƙure mutum ya kai ana ce masa ula'ika humul mu'minuna haqqan. Sannan imani yana raguwa, yana ƙarewa, yana ma bucewa, yana ɓacewa, yana yin sako-sako, yana salancewa, yana sanewa, yana kaurinsa yana raguwa, yana dawowa ɗan firin, wata ran ma za a iya wayi gari babu shi. Shi yasa ake samun nawaqidul imani, abubuwan da suke warware, suke sunce, suke gusar, suke kawar, suke ƙarar da imani gaba ɗaya zama babu shi. To su ma akwai su. Sannan imani yana da abubuwa guda huɗu, kamar yadda Abdullahi Tustari yake cewa, ice innal imana iza kana qawlan bila amalin, qawlan bila amalin fa huwa kufr, wa iza kana qawlan wa amalan bila niyyatin fa huwa nifaq, wa iza kana qawlan wa amalan wa niyyatan bila sunnatin fa huwa bid'a. Ice imani farko faɗa ne, to in ya zama faɗa ce kawai ba tare da an haɗa da aiki ba, to wannan ya zama kafirci. Kafiri ma yana faɗa. So da haka sai an faɗa sai an aikata. To mutum ya faɗa ya aikata ba ikhlasi, to kuma munafiki yana faɗa yana aikatawa amma ba ikhlasi. So da haka in ya faɗa ya aikata sannan kuma ba sunna, to kuma abu ya zamo bid'a. Haka hatta ya kuna qaulan wa amalan wa niyatan wa sunnatan. Haka sai an samu sharaɗin nan huɗu: alqaulu wal amalu wal ikhlasu wan niyyatu. A faɗa, a aikata, ai niyya, sannan ai sunna. Domin sharaɗin karɓar aiki uku ne: ɗaya imani, na biyu ikhlas, na uku muwafaqa.
Sai ya zama aikin ka kayi shi da imani, sannan kuma kayi shi akan sunna, sannan kuma kayi shi don Allah. Allah ka sa mu zamo masu imani. Allah ka sa ayyukanmu mu yi su don Allah, kuma Allah ka sa ya zama karɓaɓɓu. Sai Allah ta'ala ce kutiba alaikumus siyamu. Ya ku masu imani, ku kuka saba cewa, ku kuka saba karɓa da aikata abin da Allah ya ce, to kutiba, an wajabta, alaikum, akanku, asiyamu, yin azumi. Wato an wajabta muku yin azumi. Mun ce kalman kutiba, kamar yadda ya wuce a darussa da dama, cewa kalman kutiba takan zo da ma'anar wajabtawa. Kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-mautu, kutiba alaikum al-qitalu, kutiba alaikum as-siyamu, kutiba, mun ta faɗan wannan, wa katabna alaihim fiha inna salata kanat alaihim kitaban mawquta, kataballahu la aghlibanna. Duk wannan ma'ana an wajabta. Abin da ake kira wajibi a ta'arifin shari'a shine ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta ce a yi dole dole kai, shine ma'anan wajibi ala wajhil ilzam. Wa yusamma faradan wa faridatan, wa yusamma faradan wa faridatan wa hatman wa laziman, shine ma'anan wajibi. Ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. Idan mutum aka ce baya azumi kuma musulmi ne, saboda Allah ce kutiba alaikum as-siyamu, an wajabta muku azumi, sai aka samu ga musulmi baya azumi, ya za a yi da shi? Sai a tambaye shi, me yasa baka azumi? Sai ce na yadda azumi wajibi ne a kaina, amma ba zan yi ba. Kaga anan ya yadda da wajabcin azumi kuma ya ƙi aikatawa. To me ya kamata a yi masa? Ko kuma sai ce kai, ni na yadda da dukkan rukunan musulunci guda huɗu, amma ni ban yadda da azumi ba. Kaga nan yayi inkarin abin da yake ma'luma min addini bid darura. To idan farkon shigarsa musulunci ne bai daɗe ba, sai a bashi uzuri har sai ya koyi musulunci. Idan ko a musulunci aka haife shi, a cikin malamai irayu, yana jin karatu, yana jin darasi, ya zo ya yi inkarin wajabcin azumi a kansa, to sai a kai shi ƙara kotu. Alƙali zai kira shi ya ce masa, ya aka yi ka daina azumi? In akwai wata shubaha, ya tara malamai su gamsar da shi. In ya ƙi gamsuwa, sai a masa hukunci na ridda. To sannan Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Gashi Allah ya wajabta mana azumi, amma da muka leƙa sai muka ga mutanen da za su yi azumi sai wanda suka cika sharaɗi guda shida. Da haka akwai wanda in Ramadana ya kama shi haramun ne ya azumi, haramun ne ya azumi. Waye? Na mahaukaci. Wa in yi azumi a cikin Ramadana ya aikata haramun. Wanne? Mace tana jinin al'ada za ta yi azumi? In ta ɗau azumi tana da jinin al'ada, ta yi me?
Laifi.
Mace da ta haihu jinin haihuwa na zuba, za ta yi azumi? In ta yi azumi a cikin Ramadana ta aikata me?
Laifi.
Me ya kamata ta yi? Da mara lafiyan da rashin lafiyan ya yi tsanani, da matafiyi da akwai tsanani a lokacin tafiya, laisa min albirra asiyamu fi safar. Da irin waɗannan huɗu misali ne aka kawo cewa gashi wajibi ne a yi azumi, amma su kuma haramun ne su. To sannan akwai kuma wanda wajibi sai ya yi azumin, shine wanda ya cika sharaɗi guda shida: al-muslim, al-aqil, al-balig, al-muqim, as-sahih, al-khal min al-haid wan nifas. Idan mace ce ma'anniya. Wanda zai azumi sai ya cika waɗannan sharaɗin, ya zamo musulmi. Yanzu nan na ji ana cewa wata ba musulma bace amma tana azumi. Na ce to, wanda zai azumi na farko ya zama musulmi, shine sharaɗin farko. Sannan na biyu ya zamo baligi. Wanda bai balaga ba azumi a kansa ba wajibi ba ne, sai dai a dinga koya masa ɗaya, biyu, uku don ya saba. Sannan na uku ya zamo mai hankali. In ya zama mahaukaci, azumi bai zama a kansa ba, kuma ko ya warke ba za a ce to ai Tunda ka yi shekara 10 kana haukace, kuma yanzu Allah ya sa ka warke, to sai ka rama azumin shekara 10 nan da kai kana hauka. Wani daga nan zai ƙara haukacewa, zai ce to na kuma haukacewa, ba shi kenan ba. Shi sa ba za a ce ya rama azumin da suka wuce masa yana mahaukaci ba, saboda almukallaf shine al'aqil albalig, wanda ya zama da hankali kuma ya balaga. Sannan ya zamo almuqim. An ce almuqimu saboda a kiyaye wanda yake matafiyi. Wanda yake halin tafiya yana da hali uku. A halin tafiya mutum yana da hali ɗayan uku. Tafiya za ta iya zamo kana tafiya kuma kana cikin wato tsanani, tafiyar ta yi tsanani. Akwai tafiyar da kuma za ka iya yin tafiya, kana tafiya kuma kana azumi, ga ka matafi kuma kana azumi, saboda tafiyar ba mai tsanani ba ce. Akwai tafiyar da kuma kana tafiya ɗin amma kana tsoron cewa wahala za ta iya tasowa, duk da farkonta sauƙi ne, ko kuma kana ga farkonta wahala ne amma sauƙi zai iya zuwa. To a wannan yanayin, a can wajibi ka sauke azumi, a can ya halatta kai azumi ko ka bashi, a nan kuma an so ka sauke azumi. Wannan shine halin matafiyi guda uku. Haka mara lafiya yana da hali uku. Akwai rashin lafiya da ba komai ba ne, wataƙila ma azumin sai ya ƙara maka lafiya. Irin wannan rashin lafiyan da ba zai dame ka ba don kana azumi, gashi ba ka da lafiyan amma sai ka yi azumi. Akwai kuma wanda ba shi da lafiya, likita ne ma zai ce kakkai azumi. Wannan kaga wajibi ya sauke, domin in yayi azumin ya samu cuta ta ƙaru ko ta ƙi warkewa, ko ta faru ko ta ƙaru ko ta ƙi warkewa ko ta jinkirin warkewa, saboda an hana shi yin azumi yayi, to anan ya aikata laifi, ya aikata laifi. Sannan akwai rashin lafiyan da kuma kawai tsanani ne zai sa maka amma za ka iya azumi, shi ma a wannan lokacin an so ka sauke azumin. To kun ga Allah ta'ala ya ce ya wajabta azumi, amma gashi akwai waɗanda suke sun fita daga cikin wannan kisim ko kuma waɗanda ake bayanin su. Kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi shine asali. Waɗancan duk da ake ta fitarwa wata larura ce ko wani dalili ne ko wata illa ce ko wani sababi ne ko wani sauƙi ne ko wata rahama ce ko wani jin ƙai ne ko wani sauƙaƙawa ne daga Allah yasa muke ta fitar da wani da wani da wani da wani. Har malamai suna cewa mutum 12 su ne aka ba su dama su sha azumi. 12n nan, wasu daga cikin 12n za su iya rama azumin ko su ciyar. Wasu daga cikin 12n wajibi su rama azumin, ko sun ciyar ba za a karɓa ba. Wasu kuma ba za su ciyar ba, ba za su rama ba. Wannan shine bayanin da na a BBC ko na mutum 12. To su waye su 12n nan da ya kamata duk ɗalibin ilimi ya haddace su da ka, ko ya rubuta ko ya ɗauka? Darasin kenan na yau. Su 12n nan, hudun farko mata ne. Akwai mai jinin al'ada, akwai mai jinin biki. Waɗannan biyun a lokutan da jinin yake zuba, Ramadana ya kama, sai kwanakin al'adarta ya zo, to wannan kwanakin al'adan 5 ne ko 6 ko 4, ba za ta yi azumi a cikin waɗannan kwanakin ba, sai ta bari sai bayan Ramadana sai ta rama. Haka matar da Ramadana ya kama ko kafin ya kama ta haihu, kwanakin da jinin nan yake zuba na biki ba za ta yi azuminsu ba, sai dai bayan Ramadana ta ƙirga kwanakin da ta sha sakamakon jinin nan sai ta rama. Sannan akwai wanda kuma mace mai shayarwa da mai ciki, in an haɗa sun zama nawa? Sun zama huɗu. Ita mai shayarwa ta riga ta haihu, jinin ya ɗauke, amma tana ba ɗanta nono, sai Ramadana ya zo, idan ta ɗau awa 13 ko 14 bata ci komai ba, jaririnta zai ta kuka saboda baya samun isasshen nono. To wannan abin da ya kamata ta yi, sai ta sauke azumin, saboda likita ya gaya mata ko kuma tajriba ta yau da gobe ta nuna mata haka, to sai ta sauke azumin.
In ya so bayan Ramadana tana da hali hali da fatawa fatawa, saboda ba hadisi ƙarara daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa aka samu fatawoyi har guda shida akan me ya kamata matar da ta sha azumi saboda shayarwa da wadda ta sha azumi saboda ciki, me ya kamata su yi bayan Ramadana. Ita wannan ciki ne ya yi nauyi, likita ya ce kaki azumi, ko kuma ta azumin tana ga da kyar take kaiwa saboda nauyin ciki ko matsalar ciki, za ta cutu ko ɗan zai cutu. To waɗannan biyun da suka sha azumi saboda ciki, saboda shayarwa, to ba hadisi sahihi sarihi ƙarara da ya ce ga abin da za su yi. Da sai malamai wajen nemo musu mafita sai aka samu fatawoyi daban-daban har guda shida. Kowane malami kuma ba son zuciya ya ba, ijtihadi yayi gwargwadon bincikensa da kuma fahimtarsa ga nassosi da kuma ƙarfin abin da ya gamsu da shi na dalili. Malami na farko ya fatawa cewa sun yi kama da marasa lafiya. Wannan ku bayi da lafiya, man kana minkum maridan, sai ya sa su cikin marid. Yace ai wacce ta kasa azumi saboda ciki da wacce ta kasa azumi saboda shayarwa, waɗannan guda biyun kamata yayi a sa su cikin marasa lafiya. Da haka mai mara lafiya yake yin ya sha azumi, fa iddatu min ayyamin ukhra, kawai sai su rama wannan azumin da suka sha saboda waɗannan abubuwan guda biyu. Da haka a fatawarsa azumi kawai za su rama. Malami na biyu, wanda Abdullahi dan Abbas shine jagoran wannan mazhabar, ya ce ayar da ta ce a nan cikin ayar da muka karanta, Allah rama ya karanto mana, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, cewa wannan aya ba nasakin hukuncinta aka yi ba, tana magana ne akan mace mai shayarwa da mace mai ciki da kuma tsoho. Cewa wacce ta sha azumi saboda ciki ko ta sha azumi saboda shayarwa, to abin da yake kanta kawai fidiyatu ta'am miskin, za ta ciyar da miskini ne, za ta ciyar da miskini. Da haka ba sai ta rama azumin ba, ciyar da miskini kadai za ta yi. Shi kuma ga hujjarsa can. Abdullahi dan Abbas shine jagoran wannan mazhabar. Sannan mazhaba ta uku suka ce za ta haɗa biyun, za su ciyar kuma za su rama azumin, domin ita mai ciki ba dan kanta ta sha azumin ba, saboda cikin ne. Ita ma mai shayarwa ba dan kanta ta sha azumin ba, saboda jaririn ne. To tunda ko wani dalili ne ya sa suka sha azumin, ba su suke da larurar ba, to sai su rama azumin, sai kuma su ciyar a bakacin shan azumin da suka yi wanda ba dan kansu suka sha ba. Shi kuma wannan malamin shi kuma sai ya haɗa musu da rama azumin da kuma ciyarwar gaba ɗaya. Malami na huɗu ko malamai na huɗu ko tawaga ta huɗu ko ta mazhaba ta huɗu sai suka ce ba za su ciyar ba, ba za su rama azumin ba, domin nassi bai zo karara a kansu ba, kuma ba sun sha ne don kansu ba, sun sha ne kamar kai ne kaga mutum ya fada ruwa zai halaka, kuma ka iya ruwa, za ka bashi? Sai kai kundin bala wajen ɗauko shi, sai kawai kai ma ka shaƙi ruwa wajen ɗauko shi. Wannan ruwan da ka shaƙa da gangan ka shaƙa ko ba da gangan ba?
Ba da gangan ba.
Tunda ba da gangan ba ne, azumin ka ya karye ko bai karye ba? In ya karye, da kafara ko ba kafara? To suka ce to kamar haka ne, da aka ceto jarirai suka yi. Waccan ta ceto jaririn da ke cikinta, wannan kuma ta ceto jaririn da ke goye. Shi kuwa jariri musulunci dama bai ɗora masa shari'a ba. Da haka sai suka sauke mata azumin da rama shi. Malamai na biyar kuma sai suka yi tafsili, suka ce ita mai shayarwa ita ce za ta rama azumin, ita kuma mai ciki ita kuma sai ta ciyar. Haka nan malamai na shida su ma kusan magana su irin wannan ne. To da aka tattauna waɗannan matsaloli sai aka ce to ya za a yi, mai mafita a cikin maganganun nan? Duk sai aka rushe ragowa aka dawo guda biyu, domin guda biyu su ne masu ƙamshin nassi, da ko dai a rama azumi ko a ciyar, wanda dama mun san ko kai azumi ne ko ka ciyar a bakacin azumin, babu wani abu na uku, babu wani abu na huɗu, ba na biyar, ba na shida. Wanda ya kasa azumi me yake yi? Ciyarwa.
Kuma ko a wajen kafara za ka Allah ce fa it'amu 60 miskinan, ko ce siyamu shahrayn mutatabi'aini, ko ce da'amu miskin. Kenan azumi da ciyarwa da ciyarwa da azumi kusan kusa kusa suke da juna. Saboda haka wanda ya ce ta ciyar, to ya ɗora ta akan usul, akan asl min usul. Wanda ya ce ta rama azumi, shi ma yana da aslun min usul. Don haka sai aka ce a tsaya akan waɗannan maganganun guda biyu, ko dai su ciya ko su rama. To wanne ya fi a cikin biyun? To a nan ne malamai suka ce ijtihadin kowanne yana da ƙarfi. Da haka wasu sai su ce an ba ta zaɓi ko ta ciyar ɗin ko kuma ta rama. Ta yi aka ce to zaɓin me za a bata? Kawai a gaya mata ɗaya mana. E, halin matan yana bambanta. Wata mai arziki ce, ciyarwa zai fi mata sauƙi. Wata talaka ce, ta yi azumin ta ci ya fi ta ciyar da wani. Dama abincinta na yau ne, sai aka ce ta ciyar da wani. In ta ciyar da wani, ai kamar ta yi azumin ne, tunda bata samu abin da za ta ci ba. Da haka akwai matar da yin azumin zai fi mata sauƙi akan ciyarwa, akwai wadda ciyarwa zai fi mata sauƙi akan azumi. Da haka sai suka tsaya akan waɗannan fatoyin guda biyu. To sai kuma na biyar da na shida, mara lafiya da matafiyi. Mara lafiya mun yi maganansa kashi uku ne. Akwai rashin lafiyar da ba zai hana ka azumi ba, akwai rashin lafiyar da zai hana ka azumi dole, akwai kuma rashin lafiyar da an baka zaɓi tunda ba mai tsanani ba ne, ko ka yi azumi ko kuma ka sauke. Haka nan matafiyi shi ma akwai tafiyar da akwai tsanani a tafiyar, akwai wahala, ka sauke azumin ya fi, laysa min albirri asyamu fi safari. Akwai tafiyar da a jirgin sama ne zuwa Lagos awa 1 daga Kano. Kaga wannan ai dan kayi tafiya awa 1 a jirgin sama, ba za ka ce wannan larura ce da za ka iya azumin ka, in ka sauke ko ba laifi. To sannan kuma na bakwai da na takwas shine mahaukaci da yaro. Mahaukaci ba azumi a kansa saboda mahaukaci ne, yaro ba azumi a kansa saboda yaro ne. Dalilin kawai yarintar, shi kuma wancan dalilin haukar. Ina hujja? Rufi alƙalamu an thalasi, anil majnun hatta yafiqa, wa anil sabi hatta yahtalima, wa anil na'im hatta yafiqa wa yastayqiza. To saboda haka sai na nawa? Sai na tara da na 10, mai larurar yunwa da mai larurar kishirwa. Shi wannan baya yin awa ɗaya bai sha ruwa ba, kullum da ruwansa a kusa, yana yi yana kurɓar ruwa. Inda zai ɗauki awa 2 3 bai sha ruwa ba zai jigata. Shi kuma wancan yana yi yana ɗan ci, in ya awa 6 bai ci abinci ba zai jigata. Kuma ya gwada ya gani, ko kuma likita ya tabbatar masa ƙwararre amintacce. Waɗannan guda biyun su ma sai su sauke azumi, sai su dinga ciyarwa, saboda ciwon su ba ciwo ne da ake fatan ya warke a kusa ba, sai su dinga ciyarwa a bakaci. Mun samu nawa kenan?
10.
10. To sai na 11 da na 12 shine yaro, abin nan kai tsoho da kuma mai farfadiya. Tsoho an tafi, shekaru sun yi nisa har mutum ya kai tsananin tsufa. To idan mutum ya kai tsananin tsufan nan zai samu kansa a hali uku ne. Wani tsoho ne watsakakke, gashi ya tsufa da ƙarfinsa da lafiyarsa da watsakewarsa, azumi baya ba shi wahala, har ma yana yin azumin tsofaffi. Kaga wannan ai ba ya sauke Ramadan ba. Akwai kuma wanda ya tsufa kuma tsufan ya haɗu da ciwo. Idan tsufa ya haɗu da ciwo dama shaƙiƙai ne guda biyu, tsufa da ciwo, wannan ya tsokani wannan, wannan ya tsunkuni wannan. Kaga ba magana warkewa kenan. To irin wannan ga tsufa ga rashin lafiya, to sai ya sauke azumi, sai a dinga ciyarwa a bakacin azuminsa. Akwai kuma wanda ya tsufa kuma hankalinsa ya fita. To wannan ba ma azumin a kansa, saboda alƙalami ya sauka a kansa, tunda ya samu kharif, ya zama kharif, ya riga hankalinsa ya gushe. Wannan ba ma za a ce a rama masa ko a yi masa ko a ciyar ba, saboda alƙalamin ma ya sauka a kansa gaba ɗaya. Wannan su ne kashe-kashen tsofaffi. Sannan akwai wanda yake da larura ta farfaɗiya. Farfaɗiyar nan yakan zo, ba ciwo ba ne na dindindin, amma yakan faɗo mutum a lokaci. Wani zai zo tun daga lokacin sahurin ya faɗo ba zai tashi ba sai an sha ruwa. Kaga wannan ba azumi a kansa. Wani kuma zai ɗauko azumin sai ya yi awa 3 sai ya faɗi, ba zai farka ba sai an sha ruwa. To malamai suna ga wannan bugun igima ɗin idan ya samu mutum, kamar yadda Abdullahi dan Umar yana da irin wannan larura a cikin Muwatta Malikin, da ya farka kawai sai ya ci aka abinci ya ci, ko baya rama azumin. Kuma sahabbai sun san da wannan fatawar da ya ɗora wa kansa ko ba su yi masa inkari ba. Da haka sai ya zamo shashin sahabbai sun aikata, shashin sahabbai sun yi shiru, sai ya zama kamar an samu ijma'i sukuti da kuma fi'ili daga ɓangaren wasu, daga ɓangaren wasu.
Waɗannan su ne su 12 waɗanda aka yi musu sauƙi su sha azumi a cikin watan Ramadana. Sai Allah ta'ala ce kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumin nan akan wanda suka gabace ku. Ashe wannan tasliya ce, ba mu ne farkon waɗanda aka fara ɗorawa azumi ba, wasu al'ummatai ma an ɗora musu yin azumi, sai dai watakila ba zai zama irin namu ba, ko iri ɗaya, ko lokacin, ko zamanin, ko kuma tsawon duration ɗin yin azumin. Amma dai kowace al'umma tana da irin nata kalar azumin. Ta yiwa azumin ma wani al'umma ya zama rashin magana ne, ya zama in ana azumi kawai shiru ake da rana, sai dai da kayi magana azumin ka ya kare, sai dai misali a ta magana kurame da rana, sai an sha ruwa, sai kuma a tara surutun da aka ba a yi ba da rana, sai a yi tariya, duk sai a zazzage shi da daddare. Tunda shine ma'anan azumi ma a luga ko, inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga azumin da tai shine ba ta magana komai, sai dai ta ishara, fa asharat ilai, kaga sai dai ishara. To wannan ishara din kamar rashin magana a gurinsu wani nau'i ne na azumi. To mu Allah ya taimake mu, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce mu yi magana, amma banda ƙarya tana karya azumi, banda shaidar zur tana karya azumi. Man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Da aka ce to malam muna ta ƙarya kuma gashi muna azumi, to ba ku kuke wa kanku ba, waye ce ku yi ƙaryar? Ƙarya tana karya azumi ko? Na'am, wani ya ce tab. Wannan shine abin da Ibn Hazm ya kawo wannan hadisi, ya ce ƙarya tana karya azumi. Kana azumi ka share ƙarya, to azumi ya karye, ko ba za ka ci komai ba, sai ka ƙarasa karyayyen azumin naka. Amma ai da mun ɗau wannan fatawa ta Ibn Hazamin, da bayan sallah duk kusan sai mun rama azumin muka mu. Haka mutum yana azumi yana ta share ƙaryarsa, yana shaidar zur, yana ƙaulin zur, yana kuma ƙarya, yana annamimanci, yana gulma. A zauna a majalisa ana azumi amma ana ta gulma, ana zagin mutane, ana duk an bata azumin. Rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash, wa rubba qa'im laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar wat ta'ab. Da yawa mai azumi ba shi da ladan azumin, duk ya bata shi da rana wajen zaman gulma, annamimanci, kinibibi, tsegumi, giba, zage-zage, sharri, kage. Wata magana in ka faɗe ta ma sakamakonta sai a cilla ka a wuta, sai ka shekara 70 kana shawagi baka je ƙasa ba. To wani azumi, wani azumi, ina azumi ya mutu ai. Ka kashe azumin, ka mamake shi ya suma, ka kashe shi a hanya. Saboda haka wannan azumin keɓantattun mutane kenan. Za a ga keɓantattun mutane masu daraja in suna azumi suna magana amma ba sa faɗa sai alheri. In azumi ya zo sai ce da ina ƙarya amma ba na yi da azumi, kuma na fata Allah ya sa ta ɗore har bayan azumi kan na ci gaba. To waɗannan halayen duk sai mutum ya rabu da su. Shine Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai Allah ya ce la'allakum ta'lil. Kamar mun ce Allah me yasa ka wajabta mana azumi? Sai ce dan ku samu takawa. Ba ce tattaquna Allah ko tattaquna nara ko tattaquna ma'asi, ba a faɗi maf'ulin bihi din ba. La'allakum tattaquna maza, tattaquna Allah, tattaquna nara, tattaquna akala wa shurba, tattaquna kaza. Sai Allah ya bar shi a buɗe, la'allakum tattaqun. Me fa'idar taqwa? Idan mutum ya samu taqwa to ya samu lasisin shiga aljanna. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. To azumi shine hanyar zuwa aljanna. In ka same shi ka samu hanyar zuwa aljanna, kuma mai azumi zai shiga aljanna saboda waɗannan fa'idodi. An faɗi abubuwa kusan guda 20 da mai azumi yake morewa a nan. Na ɗaya, azumi yana cikin ayyuka guda 10 da Allah yi wa masu alkawarin yinsu za su shiga aljanna. Wasa'imina wasa'imati, in ka kirgo za ka ga masu azumi suna ciki. A'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Sannan na biyu, Allah ya ce yin azumi alheri ne, wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sannan na uku, azumi hanya ce, sababi ne na samun takawa, la'allakum tattaqun. Sannan na huɗu, azumi junnatun ne.
Kamar yadda ya faɗa cewa azumi garkuwa ne daga wuta. Idan ɗayanku yana azumi, fala yarfuth wala yafsuq. Idan mutum yana azumi, kada ya dinga kwarkwasa kuma kada ya dinga fasikanci. Wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'im. In ma wani ya zage ka, to ka ce kai ka ci sa'a, azumi ake, da na nan nago wata ashariya, kai ma na Nana ma, amma yanzu na ajiye ta sai bayan Ramadana. Kafin Ramadan ɗin kuma ka huce. Ka ce yanzu ka min ashariya, amma ni azumi nake yi, sai bayan Ramadana zan rama. Kafin Ramadana ya wuce kuma ka ɗan yi ƙiyamun laili, ka karanta Ƙur'ani, sai ka huce. Kuka haɗu ka ce kai na ma fasa, saboda azumi ya koya min haƙuri. Junnatun ne minan nar. Sannan azumi hisnun hasinun minan nar. Azumi katanga ne, garkuwa ne daga wuta, kamar da Imam Ahmad ya rawaito hadisi, Sheikh Albani inganta cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sannan azumi yana nisanta mutum daga wuta tsawon shekara 70, kamar da ya zo a hadisi, wanda ya azumin rana ɗaya saboda Allah ko fi sabilillah, Allah zai nisanta shi da wuta tsawon shekara 70. Sannan azumi ba kamarsa. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, gaya min abin da zan dinga yi. Sai ya ce, alaika bisawm fa innahu la idlahu ko la mithla lahu. Ka lazamci yin azumi dan babu kwatankwacinsa, cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sannan azumi yakan sa mutum ya shiga aljanna ta Babur Rayyan, kamar da ya zo a hadisin Bukhari cewa akwai wata ƙofa da Allah ya tanada don ya saka masu azumi a ciki. Sannan mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Farin cikin duniya, lokacin buɗe baki an kawo maka salad da ƙwai da dabino da ruwa da lamurje da soyayyar kaza, in kana da aure, kana da iyali, kana da hali. Ko kuma an kawo maka ƙosai a cikin faranti ko a cikin leda, ƙosai a leda, kunu a leda, ruwanka a jarka, ka gani shi ma dai a iftar ne ko? To wannan za ka yi farin ciki dai, aƙalla za ka yi farin ciki. Sannan ranar da za ku haɗu da Allah, in ya baka sakamakon azumi, za ka yi farin ciki. Sannan bashin bakin mai azumi ya fi ƙamshin almiski a wajen Allah. Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan wanda ya zage ka kana azumi, ka ce masa azumi nake yi. Sannan azumi shi ma Bukhari da Muslim. Azumi zai ceci mai yin sa ranar alkiyama a hadisin Sahih Targhib wa Tarhib, hadisi ya zo ingantacce. Sannan mai azumi yana da addu'ar da in yayi ake karɓa, lokacin sahur da lokacin buɗe baki da kuma lokacin da kake azumi. Ka yi amfani da wannan lokuta ka yi addu'o'i masu yawa. Sannan azumi, Allah ya ce as-sawmu li, azumi kawai na Allah ne, wannan ya isa daraja azumi. Sannan azumi wasila ne zuwa ga sa godewa Allah, da Allah ya ce la'allakum tashkuruna. Sannan azumi sababi ne na samun haƙuri. Duka haƙuri kala uku zaka same su a cikin azumi: asabaru alal maqdur, asabaru alal ma'mur, asabaru anil mahzur. Duka waɗannan haƙurin guda uku, haƙurin yin abin da Allah yake so a yi, a haƙura a yi, kaga azumi haƙuri ne. Haƙuri ga barin abin da Allah ya hana, ya hana ci da sha da abin da zai karya azumi, kaga wannan shi ma haƙuri ne. Haƙuri kuma akan ƙaddara mai raɗaɗi, kana jin ƙishirwa, kana jin yunwa, amma duk da haka ba za ka shiga ɗaki ka ci abinci, ka goge bakinka, ka fito ka ce ana rana ba. Sannan azumi yana koyawa mutum tausayin talaka. Wani mai arziki ne, tun da yake a rayuwarsa bai taɓa wuni bai ci ba, amma yau gashi Allah ya ce kai ya ci, kuma ya haƙura. To wannan yan yunwa da zai sha ta awa 13 za ta koya masa darasi, in wani ya ce yana jin yunwa, zai kawo kuɗin abinci ya bashi. Sannan azumi makaranta ne, in an gama shi kowa zai fita da satifiket ɗinsa. Yadda muke fita daga makaranta, sai dai shi azumi ba kamar makaranta ce kana da spill over ko kana da carry over. Shi wannan kawai in ka ci ka ci, kawai ka faɗi ka faɗi. Da haka kowa zai samu result ɗinsa a ƙarshe. Sannan azumi jarrabawa ne. Allah yana jarabta mu ne da yin azumi don ya ga masu imani a cikinmu da marasa imani. Ba wanda ya san mai yin abu uku sai Allah. Ba wanda ya san mai yin azumi sai Allah. Kawai cewa muke muna yi, don baka yi niyya ba fa, ko kuma ka shiga ɗaki ka karya ba. Sannan ba wanda ya san, ko kuma baka yi niyya ba ma, tunda niyya a zuciya take. Haka ba wanda ya san mai wankan janaba sai Allah. Wani yana nan da janabarsa tun da aka haife shi yake yawo da ita. Na ya balaga bai iya wankan ba, bai san ƙa'idodin wankan ba.
Sannan ba wanda ya san wanda Allah yake karɓa aikinsa sai Allah. Ba wanda zai tashi ce to ni da kuke gani duk aiki na karɓaɓɓe ne, kaiwa. Tab inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ba wanda yake da wannan tabbas din sai wanda Allah ya nuna musu kawai cikin annabawa. Amma mu annabawa gaba ɗayansu, amma mu kam sai dai mu zama masu tsoro, masu kwaɗayi, kuma kwaɗayin ya fi yawa, mun fi sa rai da yawa, amma fa muna tsoro, muna tsoron laifinmu ko muna kwaɗayin rahamar Allah. Kamar yadda wani aka tambaye shi ya ce wai wa zai yi hisabi ranar alkiyama? Ya tambayi Abdullahi dan Abbas, wani ba kawai ne ya shigo ya ce Abdullahi, wai wa ka san su ba kwane-kwane, wa zai yi hisabi ranar alkiyama? Yace Allah. Ya ce mun wuce. Inda Allah ne zai yi, ai shi mai haƙuri ne, mai adalci ne, mai tausayi ne, mai rahama ne. Wani kuma yana rashin lafiya sai babarsa ta fashe da kuka, ya ce baba, kukan me kike? Ta ce kuka nake kaka mutu. Ya ce a in rai a hannunki yake kenan ba za ki bar ni mutu ba. Ta ce ƙwarai ɗana. Ice to wanda za ni gurinsa, to in wuta a hannunki take za ki sa ni? Ta ce a'a. Aljanna fa? Ta ce zan sa ka. Saboda me yasa za ki sa na aljanna ki tsare ni daga wuta? Ta ce saboda ina tausayin ka. Yace to wanda za ni gurinsa ya fi tausayi na fiye da ke, saboda haka ina sa ran zai tausaya mun fiye da yadda ke tausaya mun. Na'am. Sannan azumi yana da fa'idoji ta ɓangaren lafiya, wannan kuma likitoci suna ta bayani, ba fanni na ba ne, amma suna cewa ta ɓangaren lafiya ma a azumi, yin azumi yana da amfani. Wannan da likita yana nan shine zai wannan bayanin, kan na shiga inda ban sani ba kuma a samu matsala. Da haka za mu tsaya a nan, la'allakum tattaqun. Wannan gurin ba gurin gudu ba ne, guri ne na hukunce-hukunce akan magana azumi. Saboda haka za mu bi shi a hankali mu fito da abubuwan da suke da alaka da wannan ɓangare. Muna fata Allah ya karɓi azuminmu da ibadanmu. Malam mai tambaya yana cewa ya ji kana cewa duk jaririn da aka haifa za a masa suna. To shi ya bizne ɗansa da aka haifa ya rasu daga haihuwarsa kimanin wata 2, shine ya ce ko zai iya raɗa masa suna yanzu? Ƙwarai, kawai ya gaya wa iyalansa da 'ya'yansa, ɗan nan nawa da ya rasu na sa masa suna kaza. Saboda in ya tashi ranar alkiyama kai tashi iyayensa ba su yi masa suna ba. Malam mai tambaya tana cewa duk lokacin da suka samu saɓani da mijinta cikin hushi sai ringa ce mata mazinaciyar banza. To yaya matsayin aurensu? Sabo kawai, ba wai yana nufin kin yi zina ba ne ba fa, bakinsa ne ya saba da haka. Kawai ya ce ya daina. In za ka ji wani ta wallahi tallahi, kuma ba wallahi tallahi yake nufi ba, sabo ne. Ai sa aka tambayi wani malami, gafata malam, me hukuncin wanda ya ce ma shege? Sai ce daga Kano yake? Aka ce eh. Ce to yabanka yake. Yace shi ba Kano an ka burge sai ce kai, kaga wani shegen malami, kaga wani shegen dan ƙwallo, kaga wani shegen mai kuɗi, ka wannan fa shege ne. Kuma shi ba wai sharri yake ma ba, bakin ne ya saba da faɗar shege, kuma mafi yawa yakan faɗe ta ne amma babin yabo. Da haka shi yasa wanda ake gaya wanda mai faɗan duk ba sa damuwa. To wataƙila mijinki ya saba, kamar yanzu akwai wani malamin mu ce kafurin banza, kullum zai ma faɗa ya ce kafurin banza, tashi ka bani guri kafurin banza. Wani malamin mu ne na allo, kullum shi kowa kawai kafurin, tashi kafurin banza, zauna kafurin banza. To yanzu wannan ba za ka ce yana kafurta mutane ba, shi a gurinsa faɗa zai ma ba kalmar da ta dace irin ya ce maka kafurin banza. Kaga irin waɗannan alfas ɗin ba za a yi wa mutum hukunci da su ba sai ya san me yake nufi, sai an fassara ma kai da kake ta cewa mazinaciya mazinaciya, in fa kana nufin ta yi zina to fa ka mata sharri kenan. In kuma ka mata sharri ana ka fa yi da'awa kenan. In kuma ka yi da'awa fa sai ka kare kanka da shaidu. In ka kasa kare kanka da shaidu fa, ko ai li'ani ko kuma a zabga maka bulala 80. Sai ce kai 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 kai, a ba haka nake nufi ba wallahi. To kaga an gano kan abin kenan. Wani ce malam mai tambaya yana cewa abubuwa uku sun shiga sun sa shi a gaba har suna neman sa su hana shi sana'a: yawan mantuwa, wasuwasi, banzan tunani ga Allah. Duk waɗannan maganin su ɗaya shine addu'a da watsi da shi. Sahabbai sun kawo ƙara irin wacce ka kawo, cewa tunani irin wannan na shirme yana zuwa musu. Sai ce alhamdulillahi allazi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode ma Allah da ya juyar da kaidin shaidan ya koma waswasi.
Allah ya yafe wa al'ummata abin da take waswasinsa mutuƙar ba ta faɗa ko ta yi aiki da shi ba. Sai ka dinga addu'a kana amantu billahi wa rusulihi, Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. In kana yawaita wannan da karatun ayatul kursiyu, zaka ji abin ya tafi, shedan ne kawai. Malam mai tambaya ya ce ya bawa wani kuɗi ya saya masa mota, bai kawo masa motar ba ko bai kawo kuɗin ba. Ok, yana nufin zai lissafa kuɗin a zakka, kuɗinsa ne yayi, tunda yana bin bashi kenan. Ka ba mutum miliyan 2 ya siyo maka mota, ai dole zai gaya maka dalili, ko ya siyo motar bata zo ba, ko bai samu motar da kake so ba. A muhim dai kuɗinka yana hannunsa miliyan 2. Waɗannan miliyan 2 ka tashi fidda zakka, su ma za ka musu zakka 50,000, ko ce 25,000, tunda kuɗinka ne. Ka ce a dama da shi ka fasa, ai za a dama da kuɗinka. An kwa ka tabbatar cinyewa ya sai kun je kotu, to kakkai zakka, ka jinkirta sai kuɗin sun fito. Sai ranar da suka fito sai kai zakkar su kamar yadda su. 150,000 daga Alhaji Ali Mai Katako. Alhaji Ali Mai Katako, Allah saka ma da alheri, ya ƙara arzikin katako ya kawo kasuwa. 10,000 daga Alhaji Umar Mai Jalingo. Alhaji Umar, Allah saka da alheri. 40,000 daga Hajiya Nuratu Abdulsalam ta account. Hajiya Nuratu, sakonki ya zo, Allah saka miki da alheri. Sannan an tara 18,150 daga ɗaiɗaikun jama'a. Akwai atamfa guda uku, akwai alkur'ani guda biyu, da sauran masu bukatu duka a taya su da addu'a. Duk wanda yake cikin wata damuwa, Allah ya yaye masa. Akwai wanda ba shi da gidan kwana, haya yake yi, wani gidan aro yake, yana so a roƙa masa Allah ya mallaka ma gidan kansa. Akwai wanda shi kuma jari ne ba shi da shi, Allah ya ba shi jari. Akwai mai fama da yawan wasuwasi, Allah ta'ala ya yaye masa. Akwai masu bukatu daban-daban kamar marasa lafiya da suke so a roƙa musu Allah ya ba su lafiya, to Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda kuma suke da 'ya'ya kangararru suke so a yi musu addu'a Allah ya shirya musu da su, to Allah ya shirye su. Akwai waɗanda suke da 'ya'ya suna karatu ko suna jarabawa, Allah ya ba su nasara. Akwai waɗanda suke son su aurar da 'ya'yansu, Allah ya haɗa su da nagari. Akwai waɗanda suke cikin damuwa, Allah ya yaye musu. Allah, damuwar mu gaba ɗaya ka yaye mana. Wannan ƙasa tamu, Allah ka zauna mana da ita lafiya. Fitintunun da suke ciki, Allah ka yaye. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.